Kyakkyawa, zo gidan nan kin riƙe kowa, na fahimci kina kyautatawa kowa da kowa ba kyasawa.
Mai gida wasan wasa, ai faɗar kai nake dankewa, binka ai shi ne dacewa ta duniya har da ranar tsayuwa.
Sa'adatu ƙauna ta ne da ke abadan ne ba ni rufewa. Sa'adatu ƙauna ta ne da ke abadan ne ba ni rufewa.
Mai gida na bani da kowa, duniya sai kai kyakkyawa, in na bi ka na san dacewa, faɗar ilahu da ke raba baiwa.
Allah ya samu zamo dacewa, ni da ke
Mahaɗe ran tsaiwa, mu shige aljanna da ƙawa, farin cikin mu muna ƙarawa.
Rabbana kai kake yin baiwa,
Kai kake zuri'a kyakkyawa, za mu samu iya kyawawa, masu kula su zamo dacewa.
Umara zani in yi ɗawafiya, dan kwana ga hakan shi ya fiye. Ya kamata ki zo ki mu tafi mu roki Allah ya yi mana baiwa. Da ki kwantar da hankalinki abadan ni ba na ajiye ba. Sa'adatu ƙauna ta ne da ke abadan ni ba ni rufewa.
Daman abin da ake faɗa ana cewa kana sata, ashe gaskiya ne?
Sata.
Yanzu ka shiga ɗakin Alhaji ka ɗauko mai kuɗi? Bani. Ka bani na ce. Dama kai kake shiga kake ɗauko wa Alhaji kuɗi, shine na wanda ake cewa an rasa mai mana sata a gidan nan?
Yawwa yaya, alhamdulillah, gashi nan na ɗauko, na ce ta ban waye, ba kuɗi na ba ne, kuɗin ka ne, satowa ta yi. Gashi nan.
Amma dai baka da mutunci.
Ni ne mara mutunci?
Billahi lazi baka da kunya. Wallahi sai in ƙara masa. Yanzu nan ka kuɗin a hannunka da rashin kunya, yanzu ka ce an ɗauko man na ɗauko Alhaji kuɗi.
Ke kin san dai ɗan uwana ne, a zan ɗauko mai.
Eh?
Alhaji ka auro barauniya. Billahi lazi ka auro barauniya. Na ga ma sai ka ce na shiga tsakanin yanzu gashi ka gani da idan.
To ai kai ka fi sanin wanda zai saka maka. Yanzu nan fa na karɓe shi, na karɓi kuɗin a hannunsa.
Sa'adi, yanzu kina yanzu ki rasa abin da zaki ɗauka, ki tambaye ni ba za ki tambaye ni ba.
Eh. Alhaji, wai ka yarda yanzu ni zan ɗauka maka kuɗi? Ka yarda yanzu ni zan ɗauka maka kuɗi?
Kina nufin lawan zai mun ƙarya ne?
Kai yanzu har kana da kuɗin da zan ɗauka maka? Har ka yi arzikin da zan saka maka kuɗi?
Na ba ku lafiya.
Tun da ka haɗa, ko? Tun da ka haɗa ɓarawo, ko? Tun da ka haɗa ɓarawo shine za ka ce ka bar mu lafiya, ko? Ka dai ji kunya wallahi, wallahi ka ji kunya. Ka dai ji kunya wallahi. Yanzu nan karɓi kuɗin a hannun ɗan uwansa, a hannun ɗan uwanka, sai ka ce ni ce na ɗauko maka kuɗi. Kai yanzu har kana da kuɗin da zan ma sata? Har kai arzikin da.
Da zan ma sata, to bari in gaya maka. Wallahi baka da arzikin da zan ma sata. Baka isa ba wallahi. Baka isa ba. Don ba ƙaruna ba ne kai wallahi da zan ma sata. Ina kuɗin yake? Ai ban ga ana taka shi ba. Ina kuɗin? Ina arzikin?
Duk abin da nake miki Sa'ade, in ci da ke, in sha da ke, in miki sura ki.
Eh, ba shakka. Ni dai na gaya ma na fi ƙarfin ɗaukar ma kuɗi wallahi.
To kuma ga kin kama gidan ne.
Zuciya ba ta sata ba ce.
To ga ka.
Na kama dai ɗan uwanka. To Allah shine shahidi.
Wai borin kunya za ki
Wallahi baka san ma borin kunya ba. Baka san ma borin kunya ba. Ina gaya maka.
ina miji kina cewa baki saba?
Eh, ya kai tunda ta kama. Kamawa ta yi. Ai komai kama yake yi.
Sa'ade, kin yi min sata. Don wani dai ba zai min ƙarya ba.
Wallahi ban karɓi.
Sa'ade, Sa'ade, ban da
In fita?
ƙwarai
Ya fi nono fari.
ƙwarai kuwa, don wallahi ba zan zauna barauniya ba.
Ya fi nono fari. Sata ka ganta a cikin gidanka. Wallahi ka ganta a cikin gidanka. Iri irin ku su ne barayi. Wallahi na fi ƙarfin sata barin.
Da an kama ki da sata.
Dan bai da kamar ka, bai da kamar ka. Wallahi na dai kama kaninka.
Kuma ina iya kai ki police station ɗaure ki.
To Allah shine shahidi. Allah dai shine shahidi, na dai kama kaninka barawo iri irin sata.
Kaje ke ki.
An sha nonon sata.
Ku da kuka sha nonon alheri. Kullum ina ganin abina babu, kullum kuɗi yau babu kaza babu kaza, ina haƙuri. To ba zan tabbatar ba da amma sai na gani a yau ido na Allah kuma ya nuna min sarauniya. Duk kibar ki dama ta sata ce. In ci da ke, in sha da ke, in miki zuwa, amma ki rasa abin da za ki sake ɗauki kuɗi na.
Alhaji fa mun yi rashi.
Rashin me?
Wallahi muna takaici muka.
Eh?
Allah da takaici bakin ciki kawai muke.
Rashin me kuka ku?
Yanzu Sa'ade da tana nan ai ba za a yi yunwa a gidan nan.
To kai ma da baka yi aure ba haka ke cewa kai rashin. Ka je tun da karan Sa'adu tana baka abinci sai ka ƙoƙari kai aure kenan ko? Ka ta banzan nan.
Salamu alaikum.
Alhaji kenan. Ayuba kenan.
A'a, watil mai fada.
Babban direba. Ayuba, Ayuba babban direba.
Watil mai fada.
Direba.
Barka da yamma. Ina son amin izini ne zan yi magana da
Lafiya, lafiya lau. A karkata komai, karkata komai, karkata komai.
babu komai.
Alhaji, Ayuba ya zo.
Alhaji, barka da yamma. Barka da yamma.
Ayuba direba.
Wato abin da ke da barin ni, Alhaji.
Ya yi faɗi.
Motocin nan guda 10.
Eh.
Gaba ɗaya an kawo balas. Kuma kowa an samu abin mai dama.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Illa dai mutum uku. Safiyanu, Sama'ila, Salisu su ne rage ba su karaso ba.
To alhamdulillah.
Amma su ma muna sa ran zuwan su da azahar.
Kai.
Alhamdulillah.
A'a.
To abin da za a yi.
Na.
Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Haka kasuwanci yake, ya kamata kullum a faɗa maka abu na alheri. Ba a faɗa maka abin da zai zo ya cunkushe maka rai ba.
Masha Allah, ƙwarai da gaske.
Mutum ya fidda kuɗin sai motoci a yi ko a ko ma dai me dai ka ji alheri.
Masha.
Gaskiya Alhaji.
To ni ma bari in faɗa muku.
Na'am.
Ku je dukan ku.
To.
A je su tudu.
To.
A ɗauki buhun dawa ɗaiɗai.
To.
Duk mutum biyu a raba musu buhun dawa.
Godiya muke, aiwa Alhaji godiya.
Ji aiki, ai an ji.
Ku wanda kuka kawo
Banda su wayancan uku sai sun kawo nasu.
sai sun kawo nasu. Eh, ku wanda kuka kawo.
Masha Allah.
To Alhaji kayan lissafi ba ni.
Kai ba aure ba.
Eh.
Shi masu iyali ake magana.
Ai an yi kenan ai.
Akwai ladidi wata bazan ranar da na gani a bayan gidanka. Alhaji kenan.
Sarki mai fada, ka zama lafiya. To Alhaji ni zan koma. To masha Allah.
Kowane mutum ɗaya buhu biyu, buhu ɗaya ko?
Za ka ɗan taka min nan?
A zan baka kai.
To.
Ai ba ni na baka dawo ba zai baka.
Wa alaikum salam.
Na yi sa'a.
Alhaji Usaini. Akar makalla. Akar makalla.
Ya al'amura?
Wallahi lafiya lafiya.
Ko dai wai ba wani haƙuri ma da kuke yi.
Saboda
A kuna ta shagalin ku, ina wani haƙuri.
ta waƙa ɗan kwaikwayo kenan. Ya ce muna ta shagali ga hitila. Goro aka kai mai yawa. Kamar hukuna an ka ajiye. To, amma me shagali muke yi?
To yanzu ni huhun da ya kani daban. Zance ya yi yawa. Shi ne na ce ya kamata in zo gunka in ji kat. Me ake ciki game da maganar Sa'ade?
Adamu rabu da ita. Tana gidansu. Zance nake yau in ji wannan daban, gobe in ji wannan daban, abubuwa suna zo min kunne mara daɗi. Amma tsakaninka da matarka baka sai ka ji wani abu, saboda haka sai ka ji wani abu a waje, saboda haka nace kai tafiyar ta.
To Alhaji, Kuma na ji an ce tana da juna biyu ko?
Yau watan ta kusan 6.
Ai ya fi wata 6.
Shi kenan, a bar shi zuwa 7 ko 9.
To mu bar shi haka nan.
Duk yayi.
To gaskiya dai Alhaji, abinda nake so da kai, ya kamata ka yi ƙoƙari duk yadda za a yi a sasanta maganar ta. Dalili kuwa, duk waɗanda suke ƙarƙashin ka da kake cewa jama'a jama'a, kamata ya ce duk in sun sami irin wannan matsalar, kai ake zuwa ka warware ta.
Gaskiya.
Duniya ba aljanna ba ce.
Za a mutu.
Kuma a aure a ɓata ko a rigima ba sabon abu ba ne. Haka za a rayu.
Gaskiya ne.
Saboda haka nake baka shawara ka dawo da ita. Musamman ma da yake ga abin da yake tare da ita.
Allah saka da alheri. A zahirin gaskiya, idan mutum ya rasa uba, har akwai wanda zai ci gaba da ba shi shawara ko wasu mutane, to akwai ruhin iyayen nasa ɗin. Kuma ba wanda bai cika mutum ba, mutumin da za a ba shi shawara ta hankali ya ƙi haƙuri ya ɗauka. Kuma duk mutumin da ya rasa wanda zai ba shi shawara ya asara. A na gode wannan al'amari da ka faɗa min, kuma Allah ya saka maka da alheri. Kuma in Allah ya yarda zan ɗauki mataki, kuma tsakanina ga Allah zan faɗa maka abin da ake ciki. Da zuciya ɗaya kuma Allah ya saka maka da alheri. Daga lokacin da mutum ya rasa ya ba shi shawara ya asara. Kuma a matsayin ka na mai hankali, malami na, kuma ya kamata ka ga girman wannan. Na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka maka.
Allah sa kuma nan da ɗan lokaci kaɗan ka kira da kai mun bayanin.
A wani an gama. An gama. An gama. Za ka ci saƙo kuma a gida.
To, yanzu daga nan zan je in gaisuwa.
Insha Allah. Wajen
Eh, wajen su Shehu ba? Eh, na gode.
Allah saka da
Allah ya rufa asiri.
Za a ci saƙo.
Allah ya rufa asiri.
Allah saka da alheri.
Madalla.
Allah ya saka da alheri. Za ka ji kai daga nan zuwa gobe za ka ji.
To.
Daga nan zuwa gobe. Eh, yanzu nan ba zan zo ba, bari waki ne.
Yau ai Alhaji, ai dama babba juji ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, ai shine girma. To salamu alaikum.
Na gode.
To madalla.
Allah saka da alheri.
Amin.
Allah saka da alheri.
Ah, mahaifiyarka ta yi min wasu maganganu. To na san ɗa da uwarsa. Dama ka san abin da za ta gaya min tun kafin ta gaya min?
Eh, mun tattauna da ita.
To shi shugaban ma'aikatar taku an sadu da shi?
Eh, dama a bayanin da nake so ma kenan.
To.
Da na je na same shi sai na sanar da shi kai, da na sanar da shi sai ce to in Allah ya yarda ba matsala, aikin ma kuma Allah da zai samu.
To.
Eh.
To yanzu ne lokacin da ya kamata a yi wannan shi al'amari. Saboda kai yaro ne. Idan aka ce za a yi shi ko ta halin kaka, to idan an tafi sai ka ga cewa shin ta ɗawainiyar rayuwa za ka yi ta yau da gobe ko kwa ta matar za ka yi.
Haka ne ba.
Ka san su mata ba a rayuwa da su ba kuɗi. To, shi kenan, Allah ya maka albarka.
Na gode ba madalla.
Ai ƙara da Allah ya kawo ka.
Me ya faru?
Sa'ada ce ta haifi tana asibiti.
A'a.
Yanzu yanzu na aka haifa mu.
Yanzu?
Binni za mu tafi yanzu.
To kuma shine aka yi za ka yi murna, mu ya kamata mai murna ai.
To ta haihu lafiya yanzu ba zan murna ba.
Eh, gaskiya ne.
Eh?
Gaskiya ne.
Yanzu yanzu aka tashi ma za ka yi tafi yanzu.
Yanzu haka?
Yanzu nan bari ma in bari in shiga gida in fito.
To ni a shirye nake ai. Aikin banza aikin wofi. Da ka ji inda na ji a raina billahi da baka ce mu je ba. Ni kawai ta ɓata ruwa kenan yanzu. Ina shirin ci dukiya ni kaɗai, yanzu gashi an samu magajiya ko magaji, haka kawai ne an cuce ni. Ko uban wa ce ta haihu oho. Shi kuma da ke wani wawa ne wai shi wai wannan wanki. Ni bai san raina ɓace yake ba wallahi. Ni an ƙwaran wallahi an cuce ni. Da na san za ta yawo da na san yadda aka yi wallahi. Gaskiya wallahi na. Wallahi da sake.
A? Kai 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 kai
Ina? Can nan?
Eh, binni za mu asibiti za mu.
Ka san dai abin da ya faru. Yarinyar nan kaga uwar ta rasu. Ka san dai ba zai zauna da mace yarinya yar mace ba a gidana ba. Ka san ban da aure, ban da iyali, bai kamata ba. Ko ya dace?
Ina.
Eh?
Ina.
To abin da nake so da kai, ka ɗauki yarinyar nan ka ajiye ta a gidanka. Ni ba ƴata ba ce, ƴarka ce. Amma ba abin da nake son faɗa maka Lawan. Duniyar nan ba ta da yawa, ka riƙa zama da mutane lafiya. Amma babu dalili yau a ce kai faɗa da wani, kai rigima da wani, kai faɗa da wani, kai. To da wa za ka zauna ne? Eh?
An yaya ni ba na so in ji an taɓa ko an zage ka ko an faɗi wata baƙan magana a kanka, to fa sai yayin da ƙarfi na ya ƙare.
To in ba ni ai faɗa kaina, ai albarkacin ina duniyar ma ake yi. Eh? Ran da bana na ai.
Dai kai musu magana dai su daina.
To kaga abin da nake so da kai? In dai ni a kaina ne kake yi, ni in ka sake faɗa kai da magana. Kuma saboda haka yarinyar nan kaga dai mareniya ce. Dan bi don uwarta ta mutu. Da uwarta tana zai zance ba mareniya ba ce. Yaro kankane ko in ya rasa uwa shine ya zama maraya. Amma in da tani ne ko yanka nama jikinta za ka kai ka ƴarka ce kai za a zaga a gari. Saboda haka ga tana ka riƙe ta amana.
Dai abu ne mai nauyi amma Allah ban ikon riƙewa. Ba shi ke ba shi. Allah ba ni ikon riƙewa.
A wani gurin. Lawan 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 manyan gobe. Alhaji, amma dai bani za ka kai ni birnin nan dan Allah. Kai, Alhaji amma kuli kuma mai daɗi fa. Dubun dubun.
Ka san daɗin ta ba. Shi kuli ba a ganin girman sa ne kuma amma wanda zai ce ga wanda ya fara. Shi ne uban mai gaba ɗaya.
Kwantalora. Wannan shine bayani. Alhaji ka ga yau rabona da zuwa birni. Fa da wata sallah da ka gani a zuwa wani. Kaga ya kamata ce bana ga kabata ga taka. Wani aka wanda har yanzu bai go gidan nan ba tun safe. Wannan aka kada. Majajjawa. Yaya? Alhaji? Lafiya? Lafiya Alhaji? Alhaji? Lafiya? Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko an rage gida a cikin ma Alhaji? Alhaji lafiya? Lafiya? Alhaji lafiya?
Lafiya?
Lafiya Alhaji?
Wai Ya
Nani? Alhaji ne kawai na muna zance.
Ya.
Wallahi sai yau kai. Alhaji dan Allah dan Allah dan Allah dan Allah.
Allah ji kan Alhaji Mahmud. Allah ji kansa. Allah ya yafe masa. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qul huwallahu uku. Allah ya sadda ladan kabarinsa. Mu kuma idan mutuwar mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Wa in yakadu allazina kafaru yaquluna innahu lamajnun.
Amin.
Wa ma huwa illa dhikrun lil alamin.
Amin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Allah ji kansa. Allah ya kai masa. Amma sun yi asarar makoci.
Wallahi. Malam Usaini. Malam Musa. Akwai fa magana a cikin Lawandi.
Wa'ilu.
Lawandi.
Baka yadda da Allah ba ne?
Na yadda da shi Lawandi.
Ta za mutum ya mutu a ce bai mutu ba?
Ai mutuwa ce ta gaggawa haka Lawandi.
Amma a gaban ka muka je aka haƙa rami aka binne shi.
Ni fa ba kamun fa a zo rami nake ma magana.
Likita ya auna ya ce ya mutu ko bai mutu ba?
Eh?
In kai haka baka yadda da Allah ba ke.
Ai ni na yadda da Allah Lawandi, amma mutuwa ce kai tsaye haka. Kai a tona fa akwai magana.
An taɓa binne mutum da ransa ne?
Akwai amma akwai alama ayar tambaya fa Allah.
To sai ka tambayi gawar ko?
Kai da dan Allah da Annabi ku saurara mana. Me amfanin wannan? Ba wani abu da za mu yi masa yanzu.
Illa wanda ya zo, kul huwallahu uku, salati 10 ga annabi, ya masa addu'a.
Dan uwa.
Amma ai nan ba gurin hayaniya ba ne.
Amma malam ba zai bani in ji da mutuwar dan uwana ba. Ina son sai mutu.
Wa'ilu bai kamata kana sa kuka ba.
Ni ma ta ratsa ni fa mutuwar nan ta ratsa ni.
Duk wata hayaniya ba ita kamata ku ba. Ya kamata dai a bi shi da addu'a kurum. Ku bi shi da addu'a.
Ta ratsa na Ayuba, ta ratsa ni wallahi.
Sai haƙuri Lawandi.
Son sai mutu amma yanzu dai dame ni ta bata mana. Wa'ilu, ta shiga ba gurin nan. Wallahi ta shiga ba gurin nan. Yana ɓaci ke kuma.
Haba, haba Lawandi, haba. Ina magana a ce a tashi a bannan wurin. Ai hayaniyan nan ba ta da daɗi wani. Ai ya mutu.
Ka haƙura ka aure ta kawai da wannan halayen nata. Amma Hafizu, kana bani shawara in auri Ruma da wannan halayen nata? Ba ka tunanin in ta zo gidana shashancin nan za ta riƙa yi?
Eh to, dama abin da nake nufi, ka san shi idan kana son mutum, to a hankali a hankali za ka iya canja masa rayuwarsa.
Amma dai ka san Bahaushe ya ce ice tun yana ɗanye ake tankwara shi, domin in ya bushe garin ƙoƙarin tankwara shi sai ya karye. So ni abin da nake tunani gaskiya tun yanzu ya kamata in dasa wa harka aya.
Ai, wannan duk da ne. Idan har kana da kayan aiki, kana da kayan sarrafa shi, to za ka iya tankwasa ice ka lankwasa shi, in ka ga dama ka buɗe shi, in ka ga dama ka mai da shi kamar gammo, kuma ba tare da ko tsaga ba a jikinsa. A wannan zamani da muke. Saboda haka ni ina ganin in za ka kafa wasu dokoki, ka sa wasu sharaɗai masu tsauri saboda soyayyan nan, to Allah da komai zai tafi daidai.
Ka yi magana, domin dama shi zumunci da aminci haka ya gada. Amma ina ganin zan yi shawara da zuciya ta. Kuma ni abin da nake
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Menene Alhaji, lafiya?
Ga abin da ya faru?
Shara wai?
Ai wannan ai cuta ce. Ina wani yarinyar? Duk iyayenki ba za ta zo ki shara ba, ki kike shara, aikin kenan ko aikin ki ne?
Yo Alhaji, yadda ta za ta ƙarfi na me zan ce maka? Kai yau ka ganta? Wanka ce sai kwalliya ga musu ɗauki wai ta saka wando da riga ta tafi fati.
Wanda nake tsoro zai faru kenan.
Ya ma faru?
To billahi lazi wannan yarinya idan muka sake gidan nan ba za ta ƙwace shi.
To take take ta je kenan. Dan na san wannan gidan ƙarshen ta ya zama ba rabu.
Tunda idan ta je gurin fatin nan a nan fa za a zubo ta. Yan boko wayayu za su zubo ta. Ce wace bore wane ne da wane ne wane da wane ne.
To dai ta sa wando da riga ta sa coge. Ga mu za ta fati. Shi yasa ta
Ba ta gaya miki inda za ta fatin ba.
Ni ta gaya min ni umma. To sai dai ka bi ta ka tambaya a waje ko ta gaya min ta, amma ni dai ba ta gaya min ba. Yadda ta fi ƙarfi na ba kan mu. Ai sai
Ki fa bar sharan nan, na ce ki fa bar sharan nan fa.
To Alhaji, wani irin barin shara zan yanzu idan ne ba ki ai zan ci kunya ba ita ba ko? Biye mata zan yi? Me da me da Allah dan Annabi ki kawo mini, wallahi ina so. Hajiya, ai kafin Allah ko ina so Lara shi kenan ba na. Wallahi tallahi. Ina so wallahi ki kawo mini.
Yawwa. Bismillah.
Kin ki bani a duhu, kin ki gaya min Larai. Da Allah tana kicin tana girki. To she zan bar ta zo ta wata a nan cikin gida. Haba.
Ai zancen da nake so in miki kenan na wannan yarinya. Wai wannan yarinyar me ake jira da ita ne?
Larai, ni kaina yarinyar nan ta tsaya min a nan gida dan dai ba da yadda zan yi ne da ita wallahi tallahi. Kawai shi yasa na rabu da ita. Amma wallahi ni kaina ta dame ni.
Haba. Ai ya kamata a kau da ita, me ake jira ne? Wani farin kamar zabiya ta zo ta wani abin nan.
To kin gani na gaya Alhaji. To yanzu.
Ne ma Alhaji ya dan fara tattakura mata. Ki duba fa ki gani fa yarinyar nan tun tana fa ƴar kankanuwa fa a cikin gidan nan fa Larai nake tare da ita fa. Yanzu idan ta girma ya kika ga yanzu za a yi?
Hajiya, ai duk yanda za a yi za a yi, wannan abu ne mai sauƙi. Ke da mai gida duk kun zauna kun yi shiru kun ki yin komai a kai. Haba.
Allah dan Annabi Larai ki taimaka mini dan Allah dan Annabi, yanzu ya kika ga za a yi dan Allah?
To ai shikenan Hajiya, ai wannan mai sauƙi ne. Ai wannan mai sauƙi ne, ba komai.
Ai shikenan. To ni dai dan Allah ki taimake ni, wallahi duk abin da ya kama zan iya yi akan yarinyar nan. Yarinya ta miƙe kafa ta bararraje, ke kin ga yarinyar nan wuya sai ka ce sandan makafi ya. Ta zo ta tsaya min a wuya.
Ke ma dai Hajiya ta faɗa.
Ke dai.
Wallahi dama shi ne zancen da nace zan gaya miki.
Wallahi tallahi na ƙawata
gari cika sake.
Wallahi. Larai tawa.
To amma ni zan gudu gida.
A za ki gudu?
Zan
Za ki tsaya gama abinci?
Ba ai wanda muka ci ba ya isa.
Gode.
Zan karasa yau.
Wallahi Allah ya yarda. Dan Allah dan Annabi.
Ai kar ki ji komai tunda zo miki da wannan batu haka za kar ki ji komai, ke dai sai na zo.
Shikenan, sai Ki gaida gida.
kenan to gida.
Na gode. A'a. Kawa ta gari kenan, wallahi na ku gode miki Larai.
Ɗauke hoton na Sa'id kai ya fashe, ki mai da shi inda yake. Idan kin gama, ki ɗauki abincinsa ki kai masa.
Anti, na riga na kai mishi, yanzu haka ma ci sai na shiga in ɗauko plate.
To.
Abin da yake tafi da ni shine, ka san na san ka. Na zan tuna ma shekaru 17 zuwa 18 da suka shuɗe. Ina son wayar ma da kai cewa dukiyar yarinyar da ka zo kai ba bakere a kai, ka zo ka mallake ka zauna a kai, to ya kamata ka ba ta dukiyar. Tuna fa akwai Allah. Akwai Allah.
Kai kake kawo wannan tashin alƙiyama. Ni nan da ka gani ba na taɓa kawo ta ni a nan saboda wannan daular da nake ciki ba na kama mutuwa ne. Don inda na ji ni yau haka nake ji na gobe, haka na ji ni jiya. Ka ji ko?
Ina sauraron ka.
Idan har ka taho ne da in taimaka maka da wani abu, sai ka min bayani ba. Ka ce na zo ne, ka zo maula ne in taimaka ma da abin da zaka ci, ko waye ko waye, ko kuwa za in ƙara aure, ko matarka ta yau ka gaya mu. Ma ba ka zo za ka ci mutunci ba. Ka shiga gari ga duk uban wanda za ka gaya duk duniyar nan. Ka ce wannan dukiyar idan ta uban wani ce zo ya kwata.
Haka ka faɗa?
Ni na gaya ma haka Wa'ilu. Wallahi ba dan ina ganin mutuncinka da mutuncin iyayenka ba da kuma yadda muka taso da kai. Wallahi da ka nemi magana sai dai in fasa maka baki.
Dan Allah.
Billahi lazi. Amma duk da haka ba zan kasa a guya ba yanzu. Ina da bindiga saboda irin ku da naji. Dan ni kashe mutum a gona ba wahala ba.
Tunda kana da bindiga ma. Wai. Alhaji.
Ina zuwa.
Ka zo ban yi wa kaina ciyaman da ni. Billahi ne sai sa matata ta kaba. Ya na zo mu rayu. Gaya babu dalili da zai bindige. Allah. Ya kuran nan sannai.
Da so lalata za su je harbe ka kuma na harba banza na harba wani. Me za a yi min? Ina da kuɗi.
Alhaji, na'am.
Duk bakin kike ja mana ba.
Me ya faru?
Yanzu ga irin ta nan. To wani lafiya kina kallo kina so mana Dama ta kuɓuce mana muna ta wasa.
Kamar yaya?
Tun wuri yarinyar nan yanzu gashi na ce miki a murɗa wuya ya a huta. Yanzu gashi ta fara wayo, ta shiga boko, kanta na wayewa. Yanzu in ta gane me yadda muke ciki, yadda aka samu wannan abun, shikenan kashin mu ya bushe. Dama kin san yaya muna cikin wannan guri, ai a wuta muke tunda ba dukiyar mu bace ai.
Gaskiya ne Alhaji. Goyon baya, wallahi ina goyon baya. To yanzu Alhaji tsaya. Ni zan murɗe mata wuya nan in murɗe mata, ko kuma kai za ka murɗe mata wuyan nan?
Dala can tun da can ba baki murɗa wuyan ba, sai yanzu zaki wani banzancin wani murɗa wuya.
Ba dan Allah Alhaji, wannan loma ɗaya ya isa tun da zan murɗe mata wuya.
Ya zaki da wannan katuwar ya in aka bakku da ita wallahi sai ta cinye ki.
Wallahi ni yanzu ka ce in murɗe mata wuya, ni na san yadda zan yi in murɗe mata wuyan wallahi.
Na san duk matakan da zan ɗauka maganin abu na
Kaji Alhaji, to dan Allah da wani zance dama ka san yadda za a yi maka ka samu wannan
To a dole ne a biya dama, dole ne in bayani, eh dole ne in bayani. Kwance ka ta.
Wallahi tallahi ina goyon baya. Tabbas idan kuma ni ka ce murɗe mata wuya, ni wallahi ta cika da aiki ba.
Tun yaushe aka ce murɗa wuyan zaki da mutane wani?
Amma yanzu kina son ki ci gaba da karatu ne ko kuwa?
A'a, me zai hana ni ci gaba da karatu na? Dole ne zan ci gaba da karatu na.
To magana aure babu ita kenan.
Ah, ya ba maganar aure? Mata nawa ne suke karatunsu kuma da aurensu?
To amma kar ki manta ba duka maza aka taru aka zama ɗaya ba. Wani in yana so matar shi ta ci gaba da karatu, wani baya so.
Ma'ana shine kana son ka sanar da ni kana ɗaya daga cikin mazan da ba sa son matan suna karatu kenan.
Gaskiya.
To shikenan, duk hukuncin da ka yanke haka ne.
Gaskiya?
Ƙwarai da gaske.
To na gode.
Kin san abin ne. Ce ya zancen abin da na kawo miki komai ya daidaita.
Bari Larai. Yarinya sai ka ce ana kaɗa mata ƙararrawa. Yi nake yi nake yi nake kamar tiri in gaya miki, wallahi tallahi tana nan in gaya miki har yanzu sai abu ya ci gaba. Ke faɗa miki dan wata sarama ta sai ta zo tsakiyar falon nan. Wai in san ita ta cika budurwa ta neman karkaɗe karkaɗe in gaya miki saboda wai ta mara kunya.
Kwantar da hankalinki. Ai in ta san wata bata san wata ba. Mu ne fa.
Allah.
A tun za a zagaya bullo ta wani hanya tun yaushe? Ai tun yaushe za mu zagayo ta wani ɓangaren. Ki rabu da ita kawai, ki kwantar da hankalinki hajiya. Wannan daula da ake ciki, ni ma gashi ina zuwa ina dan dangwala, duba ki gani duk kuke dan kuncen ku. Ni na so ai haba ki bari ai in gaya miki ma kin ma tuna min da wani abu wallahi wanda na manta, amma yanzu za a yi shi. Ki sha kurumin ki nan da kwana 2 za a yi maganin ta.
Kwana 2?
Gashin da ido a tsakakka, ki ban kwana 2 kawai. Aha. Ai kaman kina zaune. Ai tun da kika ban wuka da nama komai ya daidaita. Kuma zan gabatar, ki ban kwana 2 kawai. A mu ne fa.
Wannan ya.
Oh. Ni wallahi abin mamaki yake bani, aka ce wai abin da ya gagara har yanzu a aiwatar da komai, amma ki sha kurumin ki. Ni tun da aka yi haka ma yanzu har na yi wani nazarin ba a kwantar da hankali kawai.
In kin gaya masa dai komai wani na fito kuma ya sa shi ne mai ɗan bayani.
Kwantin da nace ki kwantar da hankalinki an gama kawai. Ba ni kwana 2.
Allah Larai.
Ki ban kwana 2 kawai.